Wannan tsantsar tsabar ƙiyayya ce da aka nuna ma baƙar fata. Dalili shine, me yasa ba a kashe 'yan ƙasar Faransa ba? Kisa ne wanda aka yi musu, kisa na wulaƙanci. A shekarar 1940 ƙasar Alman ta mamaye Faransa da yaƙi. Ganin cewa Faransa ba za ta iya ba, ta nemi taimakon ƙasashen Afirka wanda ake ce ma Francophone, kama daga Niger, Mali, Senegal, Cote d'Ivoire da dai sauransu, wanda Faransa ta mulkin mallaka. Sun je a ƙasar Faransa sun yi yaƙi har alburushinsu na ƙarshe, suka ceto Faransa daga Turawan Alman wanda suka so su mallaki Faransa su mata mulkin mallaka. Amma a ƙarshe kun san me ya faru? Wannan sojawa na Afirka na ƙasashenmu da suka ceto Faransa daga wannan mulkin mallaka na ƙasar Alman, aka tattara su gaba ɗaya, aka kashe su gaba ɗaya, babu wanda ya saura. Saura kuma wanda suka gudu suka yi shiga Alman, su ma Alman ta kama su ta kulle su. Idan kuka kula, akwai wasu 'yan ƙasashen Faransa da suke ba da ra'ayi a cikin bidiyon, inda suke nuna cewa an yi tsabagen rashin tausayi, rashin imani wa wannan sojawa. Wannan tsohuwa a lokacin tana raye ta ce akwai mutum guda wanda ya saura, wanda a lokacin ƙahuwan shi duka sun yi raga-raga. Ta yi kira ta tambaya akwai wanda ke raye, aka ce akwai guda wanda ke raye, amma ƙahuwan shi duka ba su yi. Lokacin da ta je ta riƙe shi ga hannu tana kuka, yana ce mata, za a kai ni likita, shin za ni rayu? Daga ƙarshe dai mutuwa ya. Ganin haka, wasu farar hula 'yan ƙasar Faranshi suka yi bakin ƙoƙarinsu domin su tseratar da wasu. Wannan ahali da kuke gani, sun tseratar da mutum biyu, sun ɓoye su a cikin gida. Yawancin wannan mutane 'yan ƙasar Senegal sun yi yawa daga cikin wanda aka kashe. Sannan kuma daga baya sauran sojawan da suka yi saura wanda suke cikin ƙasar Faranshi, su ma aka kashe su gaba ɗaya, saboda ana ci musu mutunci. Suka hito suka bayyana ra'ayinsu kan cewa ana nuna musu bambancin launin fata, su ma fa sojawa ne. Ganin haka Faransa ta tattara su gaba ɗaya, su ma ta kashe su, babu wanda ya saura gaba ɗaya cikinsu. Duk da wannan da aka yi ma sojawan Afirka, sauran jami'an na Faransa ba wanda ya hito ya yi magana, saboda baƙaƙen fata ne, dabbobi ne. A lokacin wasu fararen hula na Faranshi sun yi tunanin cewa Faranshi ba za ta taɓa yin adalci a tsawon rayuwarsu gaba ɗaya ba, ko in ce hukumomin ƙasar Faranshi, wadda kuma gashi nan a yanzu haka muke cikin shi, babu wata gaskiya da Faransa take da. An samu wani farar hula ɗan ƙasar Faranshi wanda ya zage dantse ya bincike kan abin da ya faru. Ganin haka hukumomin Faransa suka ce za a rubuta wannan sojawa cikin tarihin Faransa, wanda za a rinƙa tuna da su lokaci zuwa lokaci. Wannan sojawa da aka kashe na Afirka, Allah kaɗai ne ya san adadinsu. A ƙasashe daban-daban, Faransa, Alman da wasu sauran maƙwabta, duk akwai shaida kabarurruka wanda na sojawan Afirka ne wanda aka ma kisan yanayi kisa sabida launin fata. Wannan fa abin da suka yi ne kawai lokacin da mu ‘yan uwanmu suka je wajensu. To ina a ce lokacin da su suka zo wajajenmu, cikin ƙasashenmu suka iske mu, ya abin zai kasancewa kenan? Amma a hakan ne shugabanninmu ke ɗaukar su wai abokan mu'amala ne. Abokan mu'amala su ne. Sun mallaka musu komai, sun ba su amana, rayuwarsu ta koma tasu sai abin da suka ce musu. Dole ne shugabanninmu su sake tunani. Shin ta ya ne kake ganin wanda ka je karewa ya hallaka ka, ta ya ne za a yi kuma ya zo shi ya baka kariya?